Wai ya halatta ka bi wanda ke shan sigari sallah? Shine dai tambaya ta wurin malam. Sannan kuma tambaya ta ta bi Sarki Zaki. Ko dai a bar gude, insha Allah dai. In gobe kuma in ya so sai in ƙara shigar da wata ka tambayar ta yi yawa.
Da malamin nan na kusa da na tambaye shi wa yake bi sallah da yake shan sigari. Ta bismillah shayi na.
To, Allah hakika a taƙaice bin wanda yake shan sigari sallah ba haramun ba ne. Bin wanda yake shan sigari sallah ba haramun ba ne. Sai dai kuma saka wanda bai shan sigarin yafi abi wanda yake shan sigarin. Shan sigari haramun ne a musulunci. Domin almubazzaranci ne kuma jefa kai kan halaka ne, duka kuma Allah ya haramta su. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shaytan wa kana shaytan li rabbih kafura. Kanu ikhwana shayatin wa kana shaytan rabbihi kafura. Sannan kuma Allah ya faɗa a kan abin da ya shafi a jefa kai cikin halaka, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Saka to shan sigari kusan malamai kusan a ce ma za a iya ce sun yi kusan ijma'i, sun yi ittifaki akan cewa shan sigari haramun ne. To saka wanda yake mai shan sigari idan ya zo ya sallah, to a ka'ida wannan sunan shi mutum ne wanda yake da hali wanda yake a musulunci ya masa naƙasu, bai da sifa na limanci, bai sifa na limanci. Da za a samu wanda bai shan sigari shi fi cancanta a tsayar. Duk da cewa akwai malaman da suka tafi akan cewa shan sigari haramcinsa ba ga iya almubazzaranci ba ne, ba ga iya jefa mutum kan kisa ba ne, tunda su kansu kamfanin suna rubuta smoke smoke smoking ne ko are liable to die young.
Yeah, it's harmful to humanity.
Ya ware haka daga suna rubutawa wai idan mutum na yi to fa zai iya mutuwa na kankantan shekaru. To abin da suke nunawa wannan jefa mutum zuwa ga halaka ne, su kansu sun tabbatar, kaga wannan haramin ne. Na biyu kuma, abu na uku kuma, akwai malaman da sun tafi akan cewa sigari haramun ne domin na bugarwa. Akwai labarin da na ji ake faɗi, Maulanmu Sheikh Ibrahim Saleh yana faɗin haramcin sigari, sai wani malami a nan Misra yake ce masa ai shi bai ma tabbatar da sigari haramun ba ne sai da ya sa aka so masa kwali guda, ya shiga ɗaki ya kulle, ya dinga sha, ya dinga sha sai da ya shanye. Ya ce amma tun da ya kwanta a wajen sallan azhar ta zo bai tashi ba, la'asar ta zo bai tashi ba. Ya ce a nan ya gane cewa tana bugarwa. To shi da nan suka mata hukuncin cewa a haramun ce shan sigari. Saka to sigari gaskiya ba daidai ba ne, wanda yake sha ba za a hana shi limanci ba, amma bai kamata ya limanci ba in akwai wanda ba ya sha ya kuma cika sifofin limanci. Saka shan sigari alamu ne na cewa mutum babu kamala a cikin tafiyarsa. Allah ya taimake mu. Amma sallah yayi a bayan wanda ya sha sigari. Allah ya taimake mu.
To, masha Allah.
Masha Allah.
To, masha Allah, mu ji tambaya da ke gaba. Mu ji tambayan da ke gaba.
Salamu alaikum. Sarki Zaki. To barkanmu da isan shekara. Allah ya nuna mana ƙarshensa. Ubangijin Allah ya taimake mu. Kai ma Allah ya taimake ka, Allah ya baka ladan aikin kirkin da kake yi. Ubangijin Allah ya saka maka da alheri. Ya biya muna, ya yafe mana kurakuran mu. Sarki Zaki, yi hankuri, tambaya nake da shi. Da nake son yi magana, kai kake da malamin da kake kawo su. Ya so ayi ya tambayi muna malamin, sai mu samu mu gane gaskiyan al'amarin. Ka gani, in ka duba Ghana aka, in za a yi aure. To, mun za mu je aure, ni mutumiyan Ghana ce, na manta suna na Hajiya Lami. Ina magana ne daga UK. To mu Ghana za a yi aure ko za a aurar da mu. Yi abin da muka ke daga ƙasashe, sai muka ke gidajen mazaje mu. Shi kenan. To amma sai na gani kasan Hausan in za a yi aure sha ce wai yariya budurwa ta samu miji. Amma abin da ke ciki ne ba kayan daki. Shi yasa ba iya an yi auren ba. Wani bin ma she ka gani wani bawan Allah ne, wani mai kuɗi, she ka ga ya ce ya doki nauyin kayan ɗakin waɗansu 'ya'yan matan da suka samu aure amma iyayensu ba iko.
To Sarki Zaki, wannan abu gaskiya yana daure mini kai sosai. Saboda da ya kamata a ce duk uba da Allah ya azurta shi da 'ya'yan mata, ba abin da ya rage illa ya ga kamar yau ya duba yaran sun kai aure kuma sun samu mazaje, ya aure da su, murna kowa ne, uwa da uba duka. Amma to in abin ya bullo da tsari aka, in dai diyanka ta samu aure, maimakon ka yi murna sai ya zama maka bakin ciki. Saboda me yasa? Yanzu za a doki matar, wai mijin nan ya zo da sadakinsa da zai aure da ita. Dama ai sadaki ita ce abin da ya zama daidai inda ya kamata namiji ya baye kan ya auri matarsa. Ko na yi karya?
To, karya ba.
Amma bayan shi ya kawo sadakinsa da wani kayayyakinsa da zai kawo. To yanzu bashi ya tashi daga shi wurin shi kenan. Abin da ya rage wai matan in an ka bashi matan auren, sai baban mata ya kuma sayi mai katifa har da kujera da talabishin. In za a kai amarya, a kai amarya da kayan daki da gadon kwana.
In baka diyan baka gado.
Sarki Zaki, ai yanzu da muke ga, ka ci ka sha ma ai ba wasa ba ne. Yau watakila wani shi bai da shi. Ya yi ƙoƙari ya ciye da 'ya'yansa sun kai minzilin aure, za su yi aure kuma sai auren su ya jaza mai talauci. Sai ya je ya ranta kuɗi ko wani abu sannan ya yi ma yaransa aure. To ni wannan ne nike son tambaya. Ya hankuri ka tambaye muna malami. Yana cikin Kur'ani ne ko hadisi ne ya kawo cewa in dai mace ta samu aure, ya kamata ita ne za ta sayi kayan daki su katifa sannan a kai ta ɗakin mijinta? Ni magana na kenan. A tambaye muna malamai. Amma in dai ba haka nan ba ne, to wannan malamai su fito su yi mana bayani. A hadisi ya kawo aka, ko cikin Kur'ani yana nan aka, amma dai ba shi nan aka, Sarki Zaki. Wannan ya kamata mu yi tsarin shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo, in dai mun ansa sunan mu musulmai, mu musulmai ne. In dai ba shi nan, a bar mu bi wannan tsari, to da wannan ya kama dukkan mu sauƙi. In yariya mace take aure, ba za a zauna ana yayan matan ba su son aure ba, suna son aure, Sarki Zaki. Ko budurwar da za ta kai aure ba ta son aure. Amma watakila wanga irin sayayya kayan katifa da komin ga. In mai shin nan ne da iyayen ba su da shi, ita ne za ta nemi kuɗin ta ta tara sannan ta yi aure. Amma ba shi nan, malamai su yi hankuri don Allah don Annabi. Su fito su yi muna bayani yana nan ko babu. Amma babu, su yi hankuri, wannan ma aji a yi muna fada a kai. A yi a cire yayan mata su iya suna shiga aure da kwanciyar hankali.
Wallahi za mu yi fada.
Kawai ni magana na kenan.
Mun gode.
Ka kawo muna malamai su zo su yi muna bayani in dai babu haka nan.
To, wai Hajiya Lami daga London ta yi wannan tambaya. Gaskiya ne, in baka diyana kuma in baka gado, in baka mata in baka gado. Bismillah shayi.
To, wato al'amarin gaskiya abu ne wanda yana da kyau a tsaya a yi duba a kai. Duban kuma dole sai an samu haɗin kan mutum uku. Na farko, dole sarakuna suna da rawan da za su taka. Tukunna na biyu malamai, na uku kuma iyaye, sai aka yi wa lamarin wa hukuma. Amma matuƙar za a ce zallan malamai, duk maganan malamai ba zai tasiri ba a wannan harkar sai in an haɗa da sarakuna da iyayen yara. Babban matsalar da aka samu, al'adu ne aka dinga shigar da su na bid'a wanda suka girmama lamarin. Idan mutum zai aure, za a zo a yi kuɗin na gani ina so, za a zo a yi kuɗin fati, kuɗin mene, kuɗin mene, a kama hotel, a kama menene, sai ka ga kafin a yi auren kawai an kashe wasu miliyoyi ba a ma shiga gidan ba. Wani ma zai yi haka bai da gidan zama nasa na kansa, ya kama haya ne, amma zai kashe kuɗin da ya fi ya kai ya gina gida. Saboda me yasa? Buri ya so ya shiga cikin aurarrukan. Za a ce sai an yi akwati mai kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To amma da za a bi tsari yanda ake yi, da za a bi tsari wanda ya kamata, to miji ya zamo idan ya zo kuɗin sadaki da zai bayar da shi ne za a sayi kayan ɗaki, shikenan. Idan ya ba da kuɗin sadaki, da shi za a sayi kayan ɗaki. Wanda za a yi haka, a ba wa mace kuɗin da kuɗin da zai sayi kayan da kuɗin sadakin duk ya tara ya bata.
Ita ya ta sayi kayan da za ta saka, ta zo ta sayi kayan ɗaki da wannan kuɗin da ya bayar ɗin, da shine zai fi. To amma gaskiya matsalar da ake fuskanta yanzu, society gaba ɗaya ya lalace ne. Duka wannan ba daidai ba ne, amma abin fa suna da yawa. Ba ma zallan waye a sayan kayan ɗaki ba ne. Yanzu abubuwan akwai su fati, wanda su ma matan sukan ce sam dole he miji yayi fati. Sai yayi fati iri kaza, a je a kama hotel iri kaza, wanda zaki ga hakan yake haɗa a rasa samun miji na gari tsayayye wanda zai tsaya ya auren. Duk wanda ya zo da gaske, in aka kalli cewa shi ba ga yanda yake, sai a canza, sai a ɗauki na ƙarya. To iyaye gaskiya suna da daman da su taka rawan gani. Idan mutum ya zo neman aure gidanka, tunda ka san ba wajibi ba ne a musulunci, al'ada ne irin ta zamani ta zo da shi, to zaka kawo tsarurrukanka. Wane ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. To amma abin individual ba zai yi ba, sai an haɗu an yi shi wato gabaki ɗaya, ya zama kowa da kowa ne an yi abin collectively, ba individual ba. Kowa da kowa ya zama iyaye suna da hannu, sarakuna suna da hannu, malamai suna da hannu. To wannan ne sai a kai ga hukuma, su kuma su zantar. To idan an yi haka, lallai al'amarin zai kyau. Amma wannan matsalar wajaje da dama ana kokawa. Abin da zai ba da mamaki, duk ƙasan da aure yayi tsada, to fa ƙarshen ta fa zina ne yake yin arha. Domin duk abin da aka rasa samun shi ta hanyar Allah kuma lokacinsa ya yi, to ƙarshen ta kuma sai a same shi ta hanyar saɓanin Allah. To wannan gaskiya yana da kyau al'umman mu su tashi sosai wajen a haɗa kai. Ni a kaina zan iya gyara nawa, a kanka za ka iya gyara naka, a kanki za ka iya gyara naki. To amma in ana so a haɗu ga baki ɗaya, to nan ne zai zama doka na kowa da kowa, wannan sai zama an samu gyara da gaggawa. Sai haka wannan yana da kyau a ware lokaci a yi magana akan abin da ya shafi tsarin aure da yanda ake yin sa a musulunci da sauransu, yanda za a san kowa da miƙdarin abin da zai iya yi. A nan ina ga sarki za mu tsaya saboda wayata ba caji. Allah ya taimake mu. Na'am.
To, okay, sauran 'yan tambaya ku yi haƙuri.
Eh, a mana uzuri.
Saboda ga akwai kamar wurin huɗu, amma ku yi haƙuri. To tunda shayi ya nuna batirinsa, shayi zai mana addu'a mu tashi in Allah ya so ya yarda. Ku yi haƙuri, za mu ajiye. Shayi zai mana addu'a mu tashi. Bismillah shayi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.
Allah saka.